Wani zai iya zamowa akan hadisi, wani zai iya zamowa akan tauhidi da tasawuf, wani ya zamo akan fiqh da usuli, wani ya zamo akan lugar larabci. Amma kana tunanin ba Yahude zai hidimta ma al'umman Annabi Muhammad ne dan addinin Annabi Muhammad ya yaɗu? Ba zai yi ba. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ce su duk burinsu ku zamo irin su saboda ku yi daidaita. Kai mazala da ya ta kwaɗayi a kama Allah ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su ba waɗannan da kake gani, mutanen nan duk da kake musu haka, ba fa za su taɓa amincewa da kai ba sai ka biyo ga addininsu. Kuma ku duba yadda suke, tarihin ba Yahude a shekaran jiya shine a yau, shine kuma zai koma gaba. Waɗanda suka kawo ne suka zamo wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq, sun kashe annabawa, ballantana masu la ilaha illallah a bayin Allah. A kullun safiyan duniya sai sun kashe 'ya'yan Falastinawa masu la ilaha illallah a kullum. Amma har yanzu duniya da yake su ne sufafawa, suke da kuɗi, suke da cewa a ce, har yanzu duniya bai gane cewa wai waɗannan mutanen 'yan ta'adda ba, wanda ƙasa ne fa na al'umman musulmi Falastinawa. Duka duka shekara 60 da ɗan wani motsi kaɗan aka wayi gari kawai Balfour da turawan mulkin mallaka suka turo wani ana ce mashi Balfour. Balfour ɗin nan da Yahude ne, da ya zo kawai sai ce ya buɗe ƙofar hijira, duk inda Yahudawan suke a duniya su zo su shigo ƙasa, na Amerika, na Rasha, na ina ne, har daga nan Afirka. Wannan Yahudawan da suke cikin ƙasar Ethiopia suka kwashi jiki, kuma duk ya ba su nationalism, ya ce 'yan ƙasa ne. Inda ma kamar yadda muke zaune a nan Zare, sai a zo a rushe, sai a kore su, sai su gina, ya zama nasu. Waɗancan ba makami ba komi, kaga soja na ɗaukan miyagun makamai, su kuma suna hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma duk da haka, ko da ba musulmi ba ne, ba ɗan adam ba ne, ina human rights, ina United Nation da duk wasu ababensu? Ga duba masallacin Kudus yadda yi, yadda a wannan wata, saboda za ka san da Yahude baya ƙaunar musulmi. Ba a wannan ba ne muke ce ruwaya ke zuwa manzo Allah ya je Isra'i? To a wannan watan suka tabbatar mu ƙwace Kudus a bana. Ko kiran sallah bana ba zai yi ba, iqama ba zai yi ba, kuma masara Rasulullahi ne. Na fata an bayyana. To duk da yanda ba Yahudan nan yake, amma da ya zo yana bincike akan sai na Rasulullahi, sai gashi yana faɗin cewa don ka tabbatar ma mu'ujiza na Annabi Muhammad, yanda ya faɗi wannan, sai ga wannan mutumin yana cewa duniya ta yi rashin wani babban masanin sociology shi a wajen shi, babban masanin zamantakewa. Ya ce bai taɓa ganin irin Annabi Muhammad. Ya ce lidarajati da za a iya tara ma manzon Allah matsalolin al'umman duniya a ije martun da Balarabe ne, an sun suna shan shayi, ya ce a ije kofin shayi a gaban shi, in ya fara kurɓa yana solving ɗin kowanne, yana warware, yana kawo wannan analysis nasu. Ya ce kafin ya gama shayin ya kofin shayin nan zai iya warware matsalolin duniya gaba ɗaya. Ka gani? Wal haqqu ma shahidat bihi a'da'u. Ka gani? Makiya musulunci ne, makiya sai na Rasulullah, amma Allah ya ki sai sun faɗa da kansu. Ya kamata duk abin da mutum ya rasa ya tuna wannan, domin Alƙur'ani yana gaya mana cewa Allah yake wa bashirin sabiri, ka yi ma waɗanda suke da haƙuri bushara ya Rasulallahi, na daga fita daga kunci kuma da samun babban rabo. Su wane ne? Kamar an tambayi Ubangiji, ya ce su ne waɗanda allazina idza asabatuhum musibatun, waɗanda duk lokacin da wani damuwa ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fata an fahimta. Shi yasa idan ka koma a hadisin Ummul mu'minin Aisha a cikin marasil na Imam Nasa'i, Ta wata rana ufi al-misbahu fi baiti rasulillah, wata fitilla ta mutu, manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minin Aisha ta ce al-misbah ya rasulullah, wannan fitilla ne ba. Manzo Allah ya ce kullu ma sa'a al-mu'min fa huwa musiba. Duk abin da ka ji ya sa maka damuwa a rai ko ya yake, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata an fahimta. To kaga wannan yana da mahimmanci a rayuwarmu, aqida ce ta al'ummar musulmi, kuma kada kai sakaci da shi. Koyarwan Qur'ani ne, kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam haka ya tabbatar da shi. Allah ka ba mu iko alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman an Umm Salama zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أصابته مصيبة فقال كما أمره الله: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأعقبني خيرا منها، إلا فعل الله ذلك به. قالت أم سلمة: فلما توفي أبو سلمة قلت ذلك، ثم قلت: ومن خير من أبي سلمة؟ فأعقبها الله رسوله فتزوجها. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malami shine Rabi'at ibn Abi Abdurrahman ibn Faruq, shine wanda ake ce mishi Rabi'atul Ra'ayi, babban malami daga cikin malaman musulunci, wato wanda Imam Malik ya zamani da shi, yana daga cikin malami mai tasiri a wajen Imam Malik, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman. Shi wannan Rabi'a malamai sun ce yayi wafati hijira tana da shekara 132 mafi inganci. Akwai wasu suna cewa ya wuce haka, amma dai wannan shine mafi inganci. Shi kuma ya karɓo daga wane? Ummu Salama, matan Annabi Muhammad, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin ummahatul mu'minin. Wace ce Ummu Salama? Sunanta Hindu bintu Umayya. Sunanta Hindu bintu Umayya. Yaushe manzo Allah ya aure ta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan hijira da shekara 4. Ta yi wafati hijira na da shekara 62. Ta bar duniya hijira na da shekara 62. Allah ya ƙara mata yarda. To a nan akwai nukuta ta ilmul hadith. Rabi'at ibn Abdurrahman bai riski Ummu Salama, amma ga shi ya ruwaito a gunta. Malaman hadisi sun ce to ɗayan biyu ne, in ma da ita Ummu Salaman ta ruwaito ga Annabi ne, ko kuma a'a ta ruwaito ga mijinta Abu Salama. Shi Abu Salaman shi ne ya ruwaito sai ya gaya ma Ummu Salama. Sannan a kun muka koma wani riwaya za mu samu tsakanin Rabi'a da ita akwai mutum guda. Ina fatan an fahimta, wanda Alhafiz Ibn Abdul Barri rahimahullah ya kawo wannan, yake cewa, yake tabbatar da cewa, ya ce wannan isnadi ingantacce ne, babu inqita, ba samu yankewa a sanadi ba. To zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kalmatu zawj, wani lokaci in aka ce zauju sai ya zama kamar irin shafa'u, sai ya iya ɗaukan abu ɗaya biyu. Amma galiban a ƙa'idar Larabci kalmar namiji sunan shi zauju, mace ita ma zauju, ba a sa mata ta, shine afsah, ya fi zama watan fasihi, shine lokacin Quraysh da Tamim. To aina aka fara samun ta? Malaman lugha suna cewa shigowar fuqaha majalul lugha su ne suka kawo mana wannan bid'a. Amma bid'a mahmuda ya akhi. Me yasa? Saboda in aka je wajen gado, akwai inda zauji zai ci nusufi, zauji kuma mace, amma ba za ta ci rubu'i ko ta tawo sumun. Ina ba ta an bayyana. To kaga ashe dole sai an bambanta, in ba ka bayan aka ƙyale alƙali ko kuma ɗalibi mai karatu sai a buga kanshi. Shi yasa ake ƙara wannan ta'un din sai ya zamo zaujatu. An gane? Amma in ka ce zauju din afsa, shi yasa duk inda Ummul mu'minina Aisha Allah ya ƙara mata yarda aka ambace ta, zaka ji ana ce mata zaujin Nabi, ba za ka ji an ce zaujatu ba. Muhaddisun suna da riƙon wannan, fuqaha'u ne sukan shigar da wancan. Duk da wasu malamai sun ce Imamu Asma'i Shine awwalu wanda ya ruwaito wannan. Yawa, ina fatan an fahimta ne ta'un din. To a ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mazala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asabathu musibatun, duk wanda wata damuwa ta same shi. Kun ga a wannan riwayan Imam Malik ya ce man asabatu musiba, amma idan muka koma Sahihu Muslim, Imam Muslim za mu ji yana cewa manzo Allah ce ma asaba ma min muslimin tusibuhu musibatun, ma min muslimin tusibuhu musibatun. A riwayan Imam Muslim zala ce babu wani musulmi da damuwa ko baƙin ciki zai same shi, yana samun shi illa kama qala, kama amarahu Allah, face ya aikata irin yanda Allah ya umurce shi da shi. Shine ya ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ma'ana inna lillah? Ay milkan wa ibadatan lillahi la li siwahu. Mallakanmu da bautan da matsayinmu na masu wanda muka mallaki da bayinmu da bautanmu da komi ba shi ga kowa sai ga Allah shi kadai. Allah yana son komawa gare shi irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi ne za mu koma ranar tashin alkiyama. Fayujazi kullu musibin bi amalihi, ko ya saka ma kowa da aikinsa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To Allah yana son bawa yayin da ya samu kanshi a damuwa, ko da ka kaddara kai ko jarabawa ne kake, sai kai mistake ka soke. In kana so ka ci nasarar jarabawa, ka ci nasarar rayuwa, kana soke wannan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kai tawassuli da wannan ibada, sai kaga kafin ka gama ka kai kwashin na ƙarshe, sai Allah ya maka ilhamin shi, sai kaga kana zaune sai abin ya faɗo maka. Amma galiban kan mu sai kaga in mutum yana yi sai ya tsaki ma ya wanke. To ka yi tsaki ka gode, mai kai kenan? Baka bauta ma Allah ba. Amma da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba da yafi. Ina fatan an fahimta. Ka ji wannan. Yace to Allahumma ajurni, manzo Allah ce duk wanda ya ce Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ƙara Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah kai ka bani ladan wannan musiba nawa da ka jarabe ni. Duk damuwan da ka gani musiba ne, Allah ya jarabe ka ga imaninka. Shi fi'ilin ajza'a ko jaza'a yana zuwa sulasi da ruba'i. Idan ya zo jaza'a a lokacin Quraish, idan ya zo ajza'a a lokacin Tamim, kuma kilahuma rawahu al-Akhfash, Imam al-Akhfash shine Sa'id ibn Mas'ada. Ina fata an fahimta. Akhfash muna da kala uku ne a nuha: Akhfash al-Kabir, Akhfash al-Awsat da Akhfash al-Saghir. Sa'id ibn Mas'ada ridwanullahi alaihi ya ce duka yana zuwa. Idan ya zo daga jaza'a ne sai ya zama ya jizi, kazalika najzi kulla kafur a cikin Alqur'ani. Idan ko zo da ajza'a sai ya zama yujzi, saboda ruba'i ne, yudha'afu awwaluhu ko. Ina fatan an bayyana Allah. To ka gani, Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani lada a cikin wannan jarabanin da kai. Bayi da wani wahala wannan addu'a riƙe shi daga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha, ya Allah ka bani lada, bai can na roƙe ka ka bani lada, ka san Allah ne ta goma shi ake nema, kuma ka musanya mun wanda ya fi alkhairi da wannan. A riwayan Imam Malik wa aqibni khairan minha, amma a riwayan Imam Muslim wa akhlif li khairan minha. Shine zaka dinga yawan ganin shi a cikin zikirori, littafin zikirori na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhlif li, duk wanda ka faɗa, ko ka ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko kuma wa aqibni khairan minha, ya Allah ka musanya mun mafi alkhairi daga wannan. Wannan ya ce in dai mutum ya faɗa Illa fa'ala Allahu zalika bihi, inda ya faɗa sai Allah ya bashi ladan musiba, sai Allah kuma ya canza mishi mafi alkhairi daga wannan abin da yi. A nan kaga ana gwada mana yadda aqidan musulmi, musamman aqida ta ahli sunnati wal jama'a al-haqq, da yawa za ka rinka ganin al-hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah yana cewa la yanbaghi li ahadin an yusiba bi hadha illa an yafza'a ila dhalika ta'assiyan bi kitabillah wa sunnati rasulillah. Yace bai dace ga wani dan halittan Allah mai la ilaha illallah Allah ya jarrabe shi da musiba ba kowace iri ne, sai ba ce sai ana buƙatan ya gaggawan komawa ga Allah, ya gaggawan cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace saboda koyi da alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Kaga yanda aqidan bayin Allah mutanen kirki suke. To don haka babu wani dalili ko ta ina, ba wani tawilin da zaka karɓa ka canza wannan ma'anan ka ce zaka faɗi wani abu. Wannan alqur'ani ne algasu, sunnan Annabi Muhammad ne, manzon Allah haka yayi, haka ya koyar da mu. Don haka babu yanda za a yi a ce mutum ya tuntube ya kira wani, ya ce zai kira shehi ko ya kira wani abu. Wannan ba koyarwar musulunci ba, ba kuma abin da bayin Allah mutanen kirkin suka nuna ba ne. A wannan abin da mutane ne mabiya suka kirkira, kuma ba Allah ba zai ma waɗannan bayin Allah waliyai mutanen kirki hisabi ba a kai, a'a zai ma wanda ya kirkira ne. Domin wannan abin akasta ma'anan alkur'ani yake yi da ma'anan sunna. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu kula da wannan babban alkhairi ne. Dan ma ga yi nan, bari ka ga tasirin faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan a gaba. Fa qalat Ummu Salama, Ummu Salama Allah ya ƙara mata yarda, haka a ije ije in yana fadowa a cikin mutum da za yawa. Fa qalat Ummu Salama, Ummu Salama Allah ya ƙara mata yarda sai ta ce, falamma tuwfiya Abu Salama, lokacin da Abu Salama Allah ya yi masa wafati. To waye Abu Salama? Abu Salama babban sahabin Annabi Muhammad ne. Sunan shi Abdullahi ibn Hilal al Abdullahi ibn Hilal bin Amr al-Makhzumi al-Qurashi. Shi wannan Abdullahi ibn Auf sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Badar, sai Allah ya bashi shahada a Badar. Kun san Badar an yi ta ne a cikin watan Ramadana. Wasu malaman suka ce 9 ga wata. A watan Ramadana aka yi da azumi a bakin sahabban Annabi Muhammad suka yi yaƙin Badar. Bayan an yi yaƙin Badar a watan Ramadana, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Akhir, Jumada Ula, sai Allah ya masa wafati. Na fata an fahimta. Baitan ya dawo Badar, aka ƙara dawowa, bayan ya dawo Badar da waɗannan watanni sai aka ƙara sabon zuwa wajen fagen fama, sai ya shahada a can. To da aka zo shine Ummu Salma tana so ta nuna maka alaƙan imani da komawa ga Allah. Kai a matsayinka na mai imani da komawa ga Allah, inna lillahi da ta yi so ɗaya ta ce bari ka ga tasirin shi. Fa qalat Ummu Salma, to shi wannan, afwan, muna magana akan shi ne ko ana cewa Abdullahi ibn Hilal bin wannan al-Makhzumi bin Amr ko shi ya sha nono ɗaya tare da Annabi Muhammad, saboda wanda ta shayar da sayyidina Rasulullahi Suwaiba ta shayar da shi shi ma kuma shi abokin wasa ne na sayyidina Rasulullahi. Sunan mahaifiyan shi Barratu binti Abdul Muttalib, sunan mahaifin Annabi Muhammad Abdullahi bin Abdul Muttalib. Kaga suna ƴan ɗan mace da ɗan namiji. To a al'adar Larabawa manyan mutane sukan ɗauki ‘'ya'yansu tun suna jariri su kai su a shayar da su. Sai ya zama an kai sai na Rasulullahi shi ma an kai shi, sai suka sha nono ɗaya. Shi sa manzo Allah yakan ce mishi ɗan uwana ne ta wajen reno. Ina fatan an fahimta. Shi wannan babban bawan Allah. To ita matan nan na ci ko mun ce sunanta Hindu binti Umayya ko? Allah sai take gaya mana ranar da aka yi da ya wafati shi Abu Salma, qultu zalika, Sai na ce mene? Ita ma sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta dinga maimaita shi, ta dinga maimaita shi. Wannan shine fitaccen abin da yake. Wani lokaci har ga al'ada ma akwai abin da ya fi shi. Za ka ga an ce in aka ce kaza sai ka ji Allah sarki, eh Allah sarki kalmar tausayawa ne. Amma idan musiba ta zo ba laifi ka ce Allah sarki, amma in musiba ne ta damuwa, damuwa ta samu mutum, an fi son ka faɗi cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An fi son ka ce mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma idan ya kama ya zama kuwa abu ne na damuwa, wannan abu na damuwa, amma abu na ban mamaki ba mamaki ka ce ka faɗi wannan. Ina ba ta mun fahimta. To Ummu Salama ta ce wa qultu zalika, ni ma sai na faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qultu, ka san hadithin nafsi kenan, sai zuciyarta kuma sai ya riya mata wa man khairun min Abi Salama. To na yi wannan dai na ce Allah ya bani lada, sannan kuma na karanta Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani ladan kuma ka canza min mafi alkhairi. Sai zuciyarta ba da harshen ta faɗi ba, taɗin zuciya kawai sai tana cewa to wai wane ne khairun min Abi Salama, wa ya fi wannan mijin nawa? Kuma haka yake, haka yake. Me yasa? Shin kuna ganin tana nufin ya fi kowa ne a cikin sahabbai? Ina Abu Salama, ina sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wanda shi ijma'i man yu'tad bihi min a'immatul muslimin ala annahu afdalu man qala la ilaha illa Allah ba'da rasulillah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah in dai ba Annabi Muhammad ba, suna Abubakar na gaba da shi, bayan shi ga Sayyidina Umar. Tana nufin haka ne? A'a, ba haka take nufi ba. Ita gare ta ne. Shi ko kyawu yana ga idan wane me shi? Abinda za ka kalla ka ce wannan shine mafi kyawu, wani yana kalla ne sai kai a ban jin daɗin kallon wannan. Ina ba ta an fahimta. Shi da Allah sai ya sai ya suturta akwai sirri nashi na auratayya. Wani in ya gama ta za ka ji na ta ai anya wani da Allah ka taɓa ganin mai sanya to zaman lafiyarka da ita da shi ka ce in ban taɓa gani ba. Duk ran da kake haba da Allah da irinta, to duk ran da fa suka yi aure suna nan suna nan, sai fa ya ce mata na fa taɓa cewa ba mai kyau kamar ki, wani bai ce mun kaza. Ko ba komai sai ga ka fito ka shigo gidan kila wata rana ana in suwa na almunafiki munafiki ba. Na ba ta an bayyana saboda kyawu yana ga idan ne. Shi yasa take faɗin cewa a zuciyarta sai tana man khairul li min Abi Salama. Tana faɗin haka sai Allah ya mata wani ta goma shi. Fa aqabaha Allahu rasulahu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ke Allah kai mana haka alfarman Annabi Muhammad. Tana faɗin wannan sai Allah ya biye mata da miji fiye shugaban duniya da lahira kaf. Sai Allah ya auren mata da sayyidina Rasulullah. Kaga nan abin da za mu ke so mu fahimta, ka duba yadda tauhidi yake da tasiri da imani da komawa ga Allah. Kaga lokaci ɗaya fitinan ya samu ta tasiri sannan ta koma ga Allah, sai Allah ya je duba zuciyarta sai ya bata. Kenan idan ka ga mutum abin yayi yayi inna lillahi ya koma ga Allah bai samu wannan ba, to da matsala a zuciya. Amma ka duba ita yadda ta koma, ka duba yadda Allah ya bata fiye da tunaninta. Dan ya auren mata da sayyidina Rasulullah. A matsayinta kawai a ce yau wannan ta zama daga cikin ummahatul mu'minin ba ƙaramin alkhairi ba ne, babu wani alkhairi a duniya da ya kai ta aure Annabi Muhammad. Allah yana wa azwajuhu ummahatuhum, duk matan da Annabi ya aura ta zama uwa ga mai la ilaha illallah ila yawmil qiyamah. Ina fata an fahimta. To ka gani yanda ta koma ga Allah ta yayin da fitina ya faru, ga kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata. Nan za mu koyi abubuwa da dama daga ciki. Duk yayin da ka samu kanka a cikin damuwa, kar ka ce sai musiba bai wannan, a'a, duk abin da ka same shi ka kai saurin komawa ga Allah. Ka gani abinka ne ya faɗi ya lalace ko menene ko mantuwa ko wani abu, ka koma ga Allah. Na daidai kaga akwai Ƙur'ani ne kana karanta shi kana samun lada.
Gashi zikiri, gashi kuma kana neman a rubuta maka wani fasinan lada, sannan kuma kana neman canji wanda babu irinsa. Na fata an fahimta. To ya kamata Allah yana so ya nuna mana menene kullum wa anibu ila rabbikum, ku fake ga Ubangiji. Ya zama na in ka samu Allah, in ka rasa Allah, wake bayarwa Allah, wake hanawa Allah. Idan ka samu wannan a zuciyarka, to wallahi ka gama wahalar duniya. Abinda sahabbai da bayan Allah suka bi mu ce, ba sa kallon al'umma su ne ke hana bayarwa, su ke hanawa, a'a, su al'umman nan da shauransu wake da iko a kansu? Allah. Duk abin da ya baka daman Allah, manzo Allah ya gaya mana, wa alam annama asabaka lam yakun li yukhti'aka. Duk abin da kaga ya same ka, to daman Allah bai rubuta cewa abin zai kuskure ka ba. Haka nan duk abin da ya same ka, to Allah daman ya kaddara maka cewa daman abin ba ta, duk abin da baka samu ba, daman Allah bai rubuta cewa eh za ka same shi ba. To ya kamata mu yi wannan imanin, mu rage ma kanmu cusa ma kanmu canfi da wasu abubuwa. Sannan galiban abin da ke damun mu rashin karanta zikirori. Zikirori sai ga mutum wani lokaci tsakanin shi kawai zikirorin sallah. Malam, baka da azkarun sabahi wal masa. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana da wannan. Akwai addu'o'in da yake karantawa daga bullowan alfijir bayan sallar subahi. Manzo Allah ya ce amanun ne min Allah, Allah zai kiyaye ka har ya zuwa shigowar dare. Idan ka karanta daga dare, amanun ne min Allah ila tulu'il fajr. To me dan me zaka bashi? Gayi nan a cikin al-azkar na Imam an-Nawawi, ga Tuhfatul Zakiri da Imam Shaukani ko, sannan gashi a cikin wa'annan littafan sunan ɗin nan. Kila ko da zaka ce a ai ina yin da wancan dariƙar, to ka ƙara da shi, ka ƙara da shi domin ya zama maka wiƙaya. Ina fata an bayyana. Malam, ka mafi sauƙi ma ka ɗauki Hisnul Muslim, duk zikirorin da manzon Allah ya yi ya kawo. Akwai na bacci, akwai na tashi, akwai na mafarki, akwai na kaza. A matsayinka na musulmi ya kamata duka san waɗannan. Duka duka Hisnul Muslim ɗin nan bata wuce ₦200 ba, amma ya tara littattafai sun fi ƙarfin guda 10, manya-manyan littattafai na musulunci. Duk zikirorin manzon Allah haka ya ɗauko ya tara. Ya kamata don Allah mu rinka karanta irin wannan, zai taimaka mana mu ƙara samun imani da dagewa. Ina ba ta an fahimta. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id an al-Qasim bin Muhammad annahu qala halakat imra'atun li فأتاني محمد بن كعب من قرظي يعزيني بها, فقال إنه كان في بني إسرائيل رجل فقيه عالم عابد مجتهد, وكانت له امرأة وكان بها معجبا ولها محبا, فماتت فوجد عليها وجدا شديدا ولقي عليها أسفا حتى خلا في بيت وغلق على نفسه واحتجب من الناس, فلم يكن يدخل عليه أحد. وإن امرأة سمعت به فجاءته فقالت إن لي إليه حاجة أستفتيه فيها, ليس يجزيني فيها إلا مشافهته. فذهب الناس ولزمت بابه وقالت ما لي منه بد. فقال له قائل إنها هنا امرأة أرادت أن تستفتيك, وقالت إن أردت إلا مشافهته, وقد ذهب الناس وهي لا تفارق الباب. فقال إذنوا لها. فدخلت عليه فقالت إني جئتك أستفتيك في أمر. قال وما هو؟ قالت إني استعرت من جارة لي حليا فكنت ألبسه وأعيره زمنا, ثم إنهم أرسلوا إلي فيه أفأؤديه إليهم؟ فقال نعم والله. قالت إنه قد مكث عندي زمانا. فقال ذلك أحق لردك إياه إليهم حين أعاروكه زمانا. فقالت أي يرحمك الله، أتأسف على ما أعارك الله ثم أخذه منك وهو أحق به منه؟ فأبصر ما كان فيه ونفعه الله بقولها. Wannan hadisi Imam Malik ya ruwaito shi, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Yahya ibn Sa'id. Bismillah. Shi kuma ya karɓo daga Alƙasim bin Muhammad, Alƙasim ɗan Muhammad, annahu qala, ya ce halakat imra'atun li, wata mata na daga cikin matayena ta rasu. Fa atani Muhammad bin Ka'ab bin al-Qurazi, sai Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi sai ya zo ya izini biha, ya zo yana yin mun ta'aziyya, watan yana mishi ta'aziyya, Allah kai mata gafara, Allah ka jikanta, Allah kai wannan, ku yi haƙuri, ga nan Allah ya gaya mana wanda musiba ta same su da shauran, ya mishi nasihohi irin wannan. Faqal, sai ya ce to kama sani, in ji shi wane? Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, watan dan ya daɗa natsar da zuciyar mutumin, irin ba daga kanka ba ne kawai a al'umman musulmi, watan a matsayinka na malamin addini Allah ya ɗauki maka mata, a aka sani har ga al'umman da suka gabata ma Allah ya yi wannan jarabawa. Yace innahu kana fi bani Isra'ila rajulun, ka sani a mutanen banu Isra'il su ne wane? Su ne Yahudawa, wanda idan ka ɗauki addininsu, addinin Yahudu shine 75%, kashi 75. Kiristanci da ya zo daga baya cika sa wannan yayi. A can Annabi Isa yana gaya mana a surat Ali Imran, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na zo dan in sassauta muku shari'a ne, sashen abin da aka haramta ni in halasta muku wasu daga ciki. Kaga addinin guda ɗaya kenan, su ne banu Isra'il. Me ake nufi da kalmar Isra'il? Abdullah, bawan Allah. Ina fata an fahimta, bawan Allah. Ina fata an fahimta. To kaji wannan shine ma malam ke gaya mana. Idan kana fi bani Isra'ila rajulun, a cikin banu Isra'ila akwai wani mutumi, faqihun, malamin fiqhu ne, alimun, masani, abidun, mai ƙoƙarin bautan Allah, mujtahidun, mai ƙoƙari a neman ilimi da neman duniya. Kaga sifofi huɗu: faqihun, alimun, abidun, mujtahidun. Duk waɗannan, ina fata an fahimta. Yawa, duk waɗannan kaga Allah ya haɗa mishi waɗannan. Wa kanat lahum ra'a, shi kuma mutumin yana da wata mata, wa kana biha mu'jaban wa laha muhibban, yana mutuwan san wannan mata nashi, gani yake ita ce tauraruwan duniya, ita ce kaza, komi ta fi kowa a waje a idan shi. Ina fatan an fahimta. Ba mata sai Allah ya jarabe shi, sai watan nan matan sai ta rasu. Fa wajada alaiha wajadan shadidan, sai zamana ya samu damuwa matuƙa saboda rasuwan matan nan nashi. Ina fata an fahimta. Allah walaqiya alaiha asafan, haka dan kuma damuwa ta kai ta inda kana kallon shi ma ka san wannan yana cikin damuwa ko. Hatta khala fi baitin, kai inda ma sai da ya guji mutane, je ya zauna a wani gida, wa ghalaqa ala nafsihi wa ihtajaba minan nas, ya je ya shiga wani gida ya kulla ƙofa, ya nisanci mutane kwata-kwata saboda raɗaɗin mutuwan mata. Ku duba fa, ba fa jahili ba ne, alimun, faqihun, alimun, abidun, mujtahidun. Don kasancewa wani lokaci komin iliminka ka nemi tabbatan imani, in Allah ya jarraba ka akan cewa ba imaninka da gaskiya ba ne, to sai kai aikin da ko jahili ba zai iya yi shi ba. Sai kaga aika aika ai ta kallo ana malam wane ne ba malam wane, wa ya sani ko kila wani ilimi bai san ba ilimi ba ne. To ka duba, kuma yana son ya nuna maka menene nuna wannan nassin, yana so ya nuna mana ba ana nufin fa wai duk malami baya kuskure ba ne, ba wanda yake ma'sumi in ba annabawa ba. A aqidan mu ta Ahlus sunnati wal jama'a babu wanda yake da isma. Mu ba aqidan Shi'a ba ne, Shi'a ne ke ganin a imma ma suna da shi. Har ne yanzu ma abin ma har tsawur yake fikar afkar din nasu, yanzu ma har wanda suke nan su ma duk ba ma'asumai ba ne. Kaji mutum yana kunduma zagi, yana lafta ƙarya, Amma a zo a ce maka wai ba wai ma'asumi. Gaba ɗaya a imma, in ba annabawa ba, a ingantaccen aqida, in ba annabawa ba, ba wanda yake ma'asumi. Ƴaƴansu ma ba ma'asumai ba ne, annabawa ne kadai. Manzo Allah shi kadai ne, wallahu ya'simuka minan nas. Ko da Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera, ba ana nufin isma aka ba su. Abinda malamai suka fahimta, abin da kuma suka koya mana a addini. Shi yasa zaka ji yanzu abin ban mamaki, kaga yaro yana rayuwa a cikin ku, gashi ya rayu yaro a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, amma sai ka ji kawai saboda bin masu majalisi da wane ne masu yabo, kawai sai kan suna faɗin waye, suna faɗin sai da Fatimatu Zahra suna ma'asuma ma'asuma. A wani aqida? Shi an ci wannan, shi an ci ne, ba Ahlus aqidan Ahlus sunna ba ne, ba ma'asuma bace. Ina fata an fahimta. To ya kamata mu gane wannan, Allah ya tsare mana imanin. A to ka gani, to nan kuma yana so ya nuna maka duk malami kaka ce yana da kurakuru, sai dai kurakuran shi ba dole ne ya kai na kowa ba, amma ba wani malamin da zai kai matsayin da zaka ce bai kuskure, a sai dai in Allah ya suturta shi. Shi yasa zaka ga kullum sai na Rasulullahi da kanshi ba duk abin da Allah ya gaya masa a Alqur'ani, wastaqim kama umir, ka daidaita fa ya Rasulullah kamar yadda aka umurce ka. Akwai wasu riwayoyi na hadisai, duk da malamai suna da maganan su a kansu, maza Allah yakan ce abubuwa daga cikin abin da ya sauka a Qur'ani sai da ya sa kai na hurhura, wannan aya da ita da iza shamsu kuwira. Ce in kana neman ka ga fim na alkiyama gaba ɗaya, ka karanta suran iza shamsu kuwira, komi za ka ga kiyaman karara a gaban ka. Ina fatan an fahimta. A yana cewa shayyabatni suratu Hud wa ahawaiha, shine da wannan wastaqim kama umir da idza shamsu kuwirat da alhaakum at-takathur. Na fata an fahimta. A duk da na faɗi malamai suna da maganganu akan isnadin wannan hadisi. To Allah, to kaga dai gashi malami ne, ga kuma ka duba irin halin da yanda ka san ba wanda ya san addini ba. Menene? Saboda ya nuna maka kayi koyi kai ma. Idan har haka ya kasance, to ba haka ya kamata ka yi ba. Ka gani, falam yakun yadkhul alaihi ahad, ya kulla, ya guji mutane, ya shiga gida, ya kulla ƙofa, ya nisanci al'umma. Falam yadkhul alaihi ahadun, babu wanda yake iya shigowa gun shi. Kuma har a mata ma, baya mantawa, nan kurkusa akwai wata baiwan Allah da wata malama tana wa'azi, takan ta nasiha, maimakon irin mata su kira mai ɗan shargalle in sun zo biki da shauransu, sai su kira ta ta zo ta yi walima, sai ta wa'azi tana wannan. To ashe suna ta yawan kawo mata kita-kitai na ƙara aure, sai ta in tana yi har ta musu faɗa, ba lallashi ba, sai ta musu faɗa, Allah ya halatta abu, ku kuna cewa kaza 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 kaza. Kawai sai Allah ya wani ikon shi, malama can, shi kuma malamin mai gidanta sai ya zo, malam ba sai aka wayi gari ba, kawai sai ya ce ɗan 18 ma ya auro. Malama ta faɗa, ta faɗa, sai ga shi ɗalibai sun dawo suna, malama ki haƙuri, tana ku rabu da ni, ai ban san haka kuke ji ba. Ana ki haƙuri, tana ai ban san haka kuke ji ba, ai ban san haka abin ke da raɗaɗi ba. To kaga da duk abin da zaka yi ka sa hikima a ciki, a sa hikima sosai, ka gani? To kaji wannan, fa lam yadkhul alayhi wala yadkhul alayhi ahad, ba wanda ke zuwa. Wa inna imra'atan sami'at bihi, sai wata mata daga cikin Banu Isra'il sai ta ji halin da malamin ya shiga, ga kuma yanda ya zama, ba ruwan shi da ba ma ya yadda a gan shi. Fa ja'athu, sai ta zo wajen shi, fa qalat, ta ce innani ilayhi hajatan astaftihi fiha. Ba malami ba ne kuma faqihi, to ai daman gidan amsa tambaya ne, zai ce to na zo da wani tambaya ne. Ka san ɗalibai za su tare ko za su ce, zai ce a'a, ni shi nike neman sai ya amsa mun wannan tambaya. Allah laisa yujzini fiha illa mushafahatuhu, kuma ba wanda zai iya warware mun wannan matsala, ni da shi nike so ya zo in tambaye shi ya amsa min baka da baka. Kaga wannan mai dalla dalla kenan, sai ta ga komi. Allah fa zahaba an-nas, Mutane suka tafi, ke ai in dai wannan ne kike nufi ba zai yiwu ba, ba za a banna kowa sai watsa ya bata wuri. Walazimat babuhu, kawai sai ta je ta babuhu, sai ta je ta zauna a ƙofa. A kaga an samu wata ta turje kenan. Wa qalat mali minhu buddun, tace kai makawa babu ba sai na ga mutumin nan. Ba dai baya ganin mutane ba, kuma tambaya na ba zan faɗa ma kowa ba, kuma shi zai ansa, kuma ba inda zan je, gani ina zaune a bakin ƙofa. Fa qala lahu qa'ilun, suka daɗe suka daɗe suka ga matan nan fa ta ki tashi, sai wani yake ya leƙa yana gaya mishi ta bayan gida, inna ha huna imra'atun aradat an tastaftiyaka, ga fa wata mata ta zauna tsawon lokaci, ita fa kai kadai take neman ta ji fatawanka, kuma ta ce in ba kai ba ba wanda zai iya bata. Wa qalat in aradtu illa mashafahatahu, ta ce ba abin da take nufi ita sai dai kawai te baki da baki da shi, ta faɗa ya faɗan mata amsa. Wa qad zahaba an-nas, ga mutane har sun gaji sun tafi. Wa hiya la tufariqul baba, kuma ita gashi ta zauna, yar ana ne, ta zauna fa ƙofar ba za ta tashi ba. A fa qala idannu laha, ya ce to din haka ku sanar da ita, ku yi mata izini, zan zo in amsa mata. Kaga nan i'izan a ka'idan malaman sarfu, idan hamza suka haɗa irin wannan zaka iya mai da ɗaya ya, kamar izu i sai ka mai da shi. In kuma kai ta haƙiƙ i'izannu la'a, kai mata kamar inda ya zo a cikin Alƙur'ani ituni, kaga Imamu Asim ya karanta ya mai da hamzan farko ya, i na biyu kai ya, ituni, ba saɓanin wanda suka karanta da irin su Hamza, a Imamu Hamza i'ituni. Ina ba duka suka yi taƙiƙin, ina fata an fahimta. To shi ma wannan haka yake a wannan wajen. Yace to ku yi mata izini. Fa dakhalat alayhi, ana buɗe ƙofa ko aka ƙwanƙwasa, ya buɗe ta shiga. Fa qalat, sai ta ce inni ji'tuka astaftiyaka fi amrin, na zo maka da tambaya ne. Ga almajirai suna je yan ganin kwakwaf su ji me zai faru. Ta ce na zo maka da wani tambaya ne, gashi nan fi amrin. Kaga al'amarin sai mishi mai nakira, me yake me dilalan shi? At-ta'zim wa tahwin, dubban abu na ban mamaki wannan tambaya. Kaga malam zai gyara zama kenan. Qala, sai ya ce wa ma huwa, to menene wannan tambayar naki? Qala, ta ce inni ta'artu min jarati li huliyan, ka sani na je na wajen makwabciya na na ara kayan kwalliya, irin kamar gwal, dan kunni da wane ne, irin waɗannan ababen da suke sawa na kwalliya. Fa kuntu albasuhu wa iruhu zamanan, na kasance ina sa shi kuma tsawon lokaci, bi dukan ara har ma in ba da aro. Kaji ƙarfin hali, ta aro ne fa, ta daɗe kuma tana amfani da shi, har ta kan ba da aro, kuma gashi tana ci gaba da shi, amma da hikima fa a ƙarshe. Thumma innahum arsalu ilayya fihi, can masu abu suka ji shiru shiru, sai suka aiko mun wai in ba su. A fa'u addihi ilayhim, shin kana ganin ya kamata in ba su? La, duk wannan shine tambaya. Ke ba naki ba, kin ara, kin daɗe kina sawa, kuma har kina ba wani aro, kuma yau an zo an ce ba na abu, wai kin ce da babban tambaya kin zo wa malami, wai yana yake gani ta ba su? A to kaga wannan yana nuna mana me? A matsayinka na malami dole sai kai haƙuri. Mata da ka gansu lamuransu duka kayan haƙuri ne algasu. Duk yadda kake zaune da ita, ko kai ka haife ta, sai kai haƙuri da ita. Haka nan ballantana tana matsayin matanka, ko ka girme ta sau 10, da zarar an ɗaura muku aure kun dawo ta an juna, tana ganin ɗaya kuke. Sai in kana da baba ya aure ɗan shekara 18, to yi a hankali da shiga gida. Wata rana za ka ga an sa shi na share-share da wane ne. Ba filan ba ruwansu su, wallahi ba ruwansu, komi iliminka ba ruwansu da iliminka su. In haka yake. Allah ya ƙara musu albarka, iyayenmu, Allah ya ƙara musu albarka. Su haka Allah ya mana su. To kaji su wannan kenan. Ta ce ga nan, shin kana ganin in ba su? Ƙala na'am wallah, ya ce fi'lan ai ya kamata wallahi ki ba su abin su. Ba ya ƙara da rantsuwa. To ai ya ci abin da ya ba shi mamaki, ba ma ki je ki godiya ba.
Allah tace na'am wallah. Fa qalat innahu qad makasa indi zamanan kuwa ya fa ya daɗe fa a hannuna. Haji ya ce mata fa'e, amma ta ƙara ya fa daɗe fa a hannuna. Fa qala zalika ahaqqu li raddiki iyyahu ilayhi. Yace wannan ƙara zamawan ma da kika ce ya daɗan shi ke nuna ƙarin cancantan ki ɗauke shi ki koma musu da shi. Allah hina u'arukihi zamanan, kamar yadda su ma suka ara miki tsawon lokaci, to ke ma kin ƙara wani tsawon lokacin ki ɗauka ki kai musu. Fa qalat, sai ta ce to baraka gani, ta ce yarhamuka Allah, Allah sarki, ka yarda in mayar? Da na ce eh. Hadda wannan rantsuwar na'am wallah, ta ce eh. Ce to Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Ko kuma kamar inda Hausa ne wace Allah sarki, kaga harkar tausayi ko Bahaushe yana da irin wannan nashi shi ma, sai ka ji Allah sarki, a sai ce mishi Allah sarki, afata asafu ala ma a'araka Allah. Ya sala, yanzu aka zo magana, yanzu kai ka rinka yin ka sun damuwa akan abin da Allah ya baka ijiya kuma aro, gashi kuma ya karɓa. Thumma akhadahu minka wa huwa ahaqqu bihi. Baitan haka gashi ya baka aro ne kuma ya karɓi abin shi, ya kuma fika cancanta da wannan abin. Fa absara ma kana fi, ka duba yadda lamarin. Wa nafa'ahu Allah bi qawliha, daga nan sai malam hankalin shi ya dawo, sai ya natsu, sai Allah ya amfanar da shi da zancen watan nan baiwan Allah. Ka gani? Kaga mata akwai alkhairi a gare su sosai. Kaga duk zaratan almajiran da ke kusa da shi babu wanda yake da wannan hikiman sauke malam a halin da yake. Kaga idan da irin zamaninmu ne yanzu, to ƙarshen jama'a ɗaliban a kaji wani yana fatawan yanzu abin da ya fi kawai mu ɗauke shi mu kai shi sakatrum ne, asibitin mahaukata kawai za a kai malam. Amma kaga hikima irin na mata, da wayau da dubara da dubara, ce to in dai haka ce in mayar musu da wancan din ya zauna tsawon lokaci, kai ma din ka aure shi tsawon lokaci, yanzu Allah ya karɓa abin shi, sai kai bakin ciki. Sai ya zama na kaman malamin an bigi fuskan shi, ya filgigi ya farka. Irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin sahabban Annabi Muhammad. Kaga anan in kuka lura a kissa ta ruwaito cewa har takan aro kayan ne karau ake cewa ko kayan karas ko karau ka dai nan da kayan ado. Kaga wannan kila wani sai ya ce a to wannan bai da kama da ƙarya ko? To amma ba ƙarya ba ne. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysa al-kadhib bisidqi wa tamanni aw wa islahi bayna ithnain. Manzo Allah ya ce ba makaryaci ba ne wanda ya zama na ya faɗa abin da ya zamo gaskiya ne don gyara al'umma ko da bai faru ba. Haka nan kuma ba makaryaci ba ne wanda ya kasance mafata ya yi in ai a ce yanzu ina da kaza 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 kaza, ko kuma ai ne mafarki ina da kaza, ko kuma kawai ina ji na yanzu ina da kaza, ai kaza kaza, duk wannan menene ina fata ne. To in mutum ya yi irin wannan ba a ce mishi ya yi ƙarya. Sannan manzo Allah ya ce ba ƙarya ba ne ka san mutane biyu ba a ga maciji, mata da miji ko ɗan uwa ko abokai ko makwabta, kai ƙoƙari ka je ka ce wani ai ya ce min kaza, ba ka je wajen shi ba, ka zo ka shirya ma wannan magana ya ji daɗi ya farin ciki, ka ɗauka ka je wajen wancan. Kaga inda haɗin fitina ne, kaga zunubi ne ko shi kuma wannan lada ne. Manzo Allah ya ce duk mai irin wannan ba makareci ba. Kaga ashe ƙarya akwai inda take. Sannan akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai halatta min in yarda ku yi ƙarya a ko ina ba, amma an yarda ka iya yin ma iyali mata ka yi don ka a samu mafita. Misali abinda za ka lura, su komi nasu yabo suke buƙata, kwalliya in ta yi ka yaba, ka menene, ka ce ita tauraro ta fi wata, ta fi watan ne, ita ma ta san ba haka ba ne, amma me Wannan kalman kuma ya fi kai mata komi. Sai kaga shine ake wannan. To yawanci irin waɗannan abubuwan duk mazajen mu an rasa shi, sai faɗa faɗe, sai gan shi da ya zo wai shi na ɗaure ma matan shi, yana ɗaure ma matan shi, shi na wai shi ne wai ka a raina shi. Kuma yana fitowa bakin titi ka same shi sahuhu sakarai, abin da bai dace ba ka ga yana yi, an raina shi. Ina fata an fahimta. To wannan ba shi daga cikin ƙarya. Sannan kamar yadda na gaya muku, wannan ma ya taɓa faruwa a zamanin sayyidina Rasulullahi. Ina jin mun san kissan Ummu Sulaim, matan Annabi sallallahu, afwan, mahaifiyar Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda ko. Wata rana mijinta Abu Talha, haka ya taɓa faruwa da shi. Abu Talha yana wajen tafiye-tafiye, sai Allah ya karɓi kwaran ɗansa, sai ya rasu. To yana mugun mutuwar san ɗan, ita kuma ta san idan ya dawo ya ji ba ɗan nan zai shiga cikin wani yanayi mai kyau mai tsanani. Sai ta yi dubara, bayan an gama mishi janaza an komi, can sai ga Abu Talha ya tafi ya bar yaron bayi da lafiya. Yana dawowa ya ce ina yake? Sai ta ce ina tunanin ya ɗan samu hutu ne, yanzu yana ɗan hutawa, ya samu gajiyawa, amma yanzu ka je ka huta. Yana zuwa sai ta je ta shirya mishi girki mai kyau, ta kawo ma Abu Talha, mahaifin Anas bin Malik. Ya ci abincin nan, ita kuma ta je ta yi wanka, duk yaudarar da za ta yi mishi ta yi, har dai abin da ya faru ya faru a tsakaninsu. Sai bayan haka ya faru, sai take ce mishi, yanzu ya kake tunanin Allah ya baka, misali in baka ijiyan abu, sai in zo in ce zan karɓa, ya kake tunanin? Ya ce mata babu komi. Sai ta ce mata ihtasabti bi ibnik, to don haka ka yi haƙuri, Allah ya karɓa ɗanka. Ya shiru, sai ya fita, sai je gaya masa inna Rasulullah. Manzo Allah sai ya murmushi, sai ya tabbatar da wannan, bai ce mata, bai ce mai komi ba. Sai ya ce la Allah an yubarika fi lailatikum, zai yi wannan abin da ya faru tsakaninka da ita, Allah ya sanya albarka a ciki. Ilai sai aka samu cikin ɗan uwan a wannan, sai aka samu cikin ɗan uwan Anas bin Malik, ana ce mishi Abdullah. Wannan Abdullahi din, wannan Abdullahi sai da aka samu zaratan malamai a 'ya'yan shi guda tara, dukansu mahaddata Alƙur'ani. A jikokin shi sai da aka ƙara samun irin waɗannan, gaba ɗayansu ba wanda bai zama hujja a musulunci ba. Hujja a musulunci, jikokin Ummu Sulaim. Ka duba yadda kakan ta yi dabaran sauke uban a da hikima. To da a ce mata suna ɗaukar irin waɗannan, ana karantar da su hayatun sahaba, wata rayuwar sahabbai mata da hikimominsu, to matsalolin gida da yawa zai karanci. Ina fatan an fahimta. To Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ladansa, Allah ka ba mu ikon koyi da irin wannan abubuwa da muke karantawa, alfarman Annabi Muhammad. Ko akwai tambaya?
Mamaci ne ya rasu, sai kasance ana bin shi bashi. Shin akwai yana kuma da magada. Magadan nashi za a iya sun wakilci biyan bashin nashi ko a kan ga dole sai a cikin abin da ya bari za a biya?
To, malam yana tambaya ne, mutum ne sai ya rasu, bayan ya rasu sai zamana ana bin shi bashi. To shin bashi za a cike cire a cikin tarika? Tarika shine dukiyan da ya bari, ko a'a yan uwan shi in suka ce za su biya mishi yayi? To daman daga cikin asbabul miras, abubuwan da ake dubawa, bai san an tabbatar ma mutumin nan ya rasu, an samu an yi masa janaza, an masa komi, abinda za a fara dubawa, shin akwai bashi a kansa? Idan da shi, yan uwan shi ba su da hali, wani bai ce zai biya mishi ba, to a cikin dukiyan ba za a biya. Abin da ya saura shine magada za su ɗauka. Shi yasa in muka lura, saboda matsalan bashi, manzo Allah a farkon musulunci idan aka zo da mutum ya mutu ana bin shi bashi, bai masa sallah. Amma daga ƙarshe Sai zama na manzo Allah yakan yi sallah, sai dai yakan tambaya ana bin shi bashi, to a biya masa. Ina fatan an fahimta, ana fatan mun fahimta, sai a biya masa. To nan a wannan matsalar naka, algafu malam, idan ƴan uwa wani ya ce ya ɗauka shi zai biya masa bashi, shikenan ya biya, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kuma abin da ya bari tarikan ya zamo na magada, sai a raba musu abinsu. Ka gani, babu matsala. Amma idan a ƴan uwa babu hali, to a dukiyan shi fa, dukiyan gado a ciki ake biyan bashi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, sai dai da wasiya ne yayi, ya ce ya yi wasiya a ɗauki kuɗin a yi kaza da shi. Da muka zo sai muka duba, sai muka ga a cikin kuɗin misali 100,000 ne, zai ci 33,000 da wani abu, kaga ya ci sulusi. To in ya wuce haka a sulusin ma, in magada suka ce ba su yadda ba, su ba za a kwashe musu dukiya ba, dole ne a zartar da wasiyan ba. Ko kuma a'a, zai iya wucewa, ce a'a ba mu yadda ba, sai a dakata. Kuma a ka'idan shari'a sulusun ma ba a son ya wuce shi, domin har sai na wannan wanda ya rasu, Sa'ad bin Abi Waqas, da ya zo ya bar ma yan shi, manzo Allah ce a bari, ya ce ya Rasulullah a ɗauka ko sulusi, sai da manzo Allah ce wa sulusu kasir, sulusun ma yayi yawa, amma tun dai ka ce shikenan. Saboda shi ɗaya mace ɗaya tak ya bari, ya ce a kwashe dukiyan ai kyauta, manzo Allah ce a'a, aka ai kaza ma, sai dai kafe akan a ɗauki sulusi ai wannan, manzo Allah ce sulusu kasir. Ina fata an fahimta. To Allah ya gyara mana. Ga wannan malami.
Ya ne musulunci ya sanar da mu yadda girman kai yake? Saboda za ka ga wani shi in ya zo zai muku sallama ya wuce ku gaisa, amma bai shiga mu'amalar wani.
Yau.
Sai wasu ta rinka fuskanta shi a girman kai.
To.
Ina so malam ya faɗakar da mu yadda hakikalin girman kai.
To girman kai, wa iyazu billah, Allah ka nesanta al'umma da shi, ka nesanta mu da shi. Shi ne mutum ya rinka jin cewa a zuciyar shi shi ya fi wani, ko min nahiya ta tsoron Allah, ko nahiya ta wani irin baiwa da Allah ya mishi, bai ganin cewa shi makaskanci ne, Allah ya girma shi, yana ganin mutu al'umma ne makaskanta. To wannan matsala ne a rayuwa, wannan babban ciwo ne. Allah kuma baya son mai wannan. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah bai san mutum mai jiji da kai, mai takama, mai ganin kowa bai isa ba. Ko wannan kenan. Amma idan ya zamana mutum zai zo ya musu sallama yi wannan, din bai shiga cikin al'amuransu su fira su wannan, ba a kiran shi mai girman kai. Kuma abin da ya kamata ma mutum ya zamo kenan. Amma ka zamo kai kenan ka shiga, in dai ka lura da kyau, duk mutumin da bai cika zaman dandali ba, za ka ga bayi da waɗansu tsegunguma da damumuwa na al'umma irin wannan. Saboda menene? Bai ba kan shi daman samun irin wannan. Amma za ku haɗu da shi a yi sallama a gaisa, za mu haɗu a halka nan wajen karatu, duk aikin alkhairi za ka gan shi a ciki. Amma irin waɗannan za ka ga ba shi wannan, ba za ka ce wa mutum mai girman kai ba. A'a, mai girman kai wanda yake ganin a da ibadar, kuma kowa na da shi fa wannan da kake gani. Sai ka samu malami gani yake shi a garin nan in ba shi ba kaza kaza kaza. Yi duka irin wannan nau'i ne shi ma na takabbur, ko kuma mu gidanmu ne in ba gidanmu ba ba wani gida, ko irin waɗannan nau'i ne na takabbur, girman kai. Ka gani? Sannan talaka ma yana da nashi. Shi mene ne nashi girman kai? Taurin kai da kafewa. Eh, shi ma yana da nashi. Sannan masarauci na da nashi. Shi dama nashi harkar arrogant ɗin nan ai ko da yaushe ne dama. Shi ka aka kalle shi ka ce shine giwa, shine damisa, shine gane ne shi ku. Duk in ka zo za ka yi mishi kalma ka dinga cewa ku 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 ne kuka yi kaza, ku yan wato wannan ya gane yadda abin da yi na ba ta mai. To amma kuma ɗabi'an ne ta masarautar ta mai da su haka. Ba dole ne kuma ka samu wanda yake wannan ba kuma shi na jin cewa haka ne. Ina fatan an fahimta. To amma dai duk abin da ya fi kamata dai ga al'ummar musulmi, mu nisanci girman kai. Allah ka nesanta mu da shi. Mummunan abu ne, yana lalata aikin bawa, yana kuma sanya ma bawa ya zamo abin tsana da fitina tsakanin shi da al'umma. To Allah ya tsare mu.
Kan ma'asumanci da ke magana, hikiman da Allah ya sa ya keɓe annabawa da kansu.
A malam yana magana ne akan isma, watan kiyaye wanda Allah ya yi annabawa.
Allah ya yi annabawa ya ba su isma ne su zamo ba sa saɓan shi saboda ya bambanta su da shauran bayi. Idan misali Allah ya mai da annabi ordinary iri na, zai ta yin aikin kurakurai iri na wanda ni ba wahayi ake ba, shi ana masa wahayi. Kaga akwai wani abu nashi na daban da wahayin kawai za a iya shiryatar da shi inda ba sai ya aikata wa'innan abin ba, wanda kai ko ba a yin maka. To kaga kenan Allah yana so ya tunda an hayya su ne ga karɓan wahayi, to dole sai ya zama na ayyukansu ya sha bamban da na wasu al'umma. Ka gani? Yawwa, saɓanin shauran al'umma. Kai ba wahayi ake maka ba, to ya za a yi isma ta zama ta yi maka? In ka ce ba mutum ma'asumi, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ce mutum ma'asumi, kana nufin fa kwata kwata bai saba ma Allah. Kwata kwata kana nufin bai saba ma Allah. To in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a al'umman shi ba, ai ba wanda Allah ce li yaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka. Kaga duk irin wannan ba wanda Allah ya ma irin sayyidina Rasulullah. Kuma ko da Allah ya ce mishi ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, ba ana nufin wai yayi ba ne kuma zai yi. A'a, da kayi a baya, in kuma har da zai yi kai a gaba, duka Allah ya gafarta maka. Me yasa? Saboda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya Rasulullah, Allah ya tsare ka daga mutane, ya tsare ka daga fada ma kurakurai irin wannan. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan aka zo wasu ababe na duniya, sai ka ji manzo Allah ya ce antum adra bi shu'uni dunyakum. Misali, an zo harkan dabino, wata rana manzo Allah ya zo sai ga mutane suna hada dabino auratayya, sai ya samar da 'ya'ya da yawa. Kaga agric science kenan. Manzo Allah sai ya zo ya ci to ai da kun hada kaza a sai shi a shekaran ba ta 'ya'ya ba. Da ya ƙara da ya ce ah, me ya faru? Suka ce ai kai ka ce kan mu hada, mun hada ne ko muke wannan. Sai ce ah, ai wannan al'amura ne ta duniya, antum adra bi shu'uni dunyakum, ko kun fi kowa sanin yadda al'amuran neman abin ku na duniya. Kaga manzo Allah ya girmama agric science ana. Ina fatan an bayyana. Ka gani kenan in ka ga mutum na da irin wannan, ka san baiwa ne Allah ya mishi na daban da irin wannan. Don haka isma Allah yana bashi ne ga, yana bayarwa ne ga annabawa da shauransu. Kuma wannan babin da muka wuto na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da shauransu, ka sani babu al'umman da Allah ya ba su sai al'umman Annabi Muhammad. Shi yasa manzo Allah yake cewa a ataitu ummati shay'an lam yu'ta ahadun min al-umami qabla. Manzo Allah ce na zo ma da al'umma na wani abu wanda ba a taba ba wani al'umma ba daga cikin su. Shine duk yayin da mutum musiba ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani riwaya ma manzo Allah cewa yi ko annabawan da suka gabata ba a ba su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Manzo Allah ce domin da an bayar da Yaquba ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan bacewan Yusuf da halin da ya shiga, har sai da makanta ya same shi. Ko sai ya gashi Yaqub yana cewa ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib. Kaga da al'umman annabi ne ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bata an bayyana. To mu yawaita irin wannan, Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace a farman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Suwaye wa.